A daidai lokacin da al'ummar Najeriya, musamman musulmai, ke tofa albarkacin bakin su game da yunkurin Najeriya na canja fasalin kuɗaɗen Najeriya din, wanda aka samu sanarwa daga babban bankin Najeriya cewa za a canja fasalin naira 200, 500, naira 1000. Babban abin da musulmai suka fi jin tsoro shine cire rubutun ajami na larabci daga cikin kuɗaɗe, wanda da jimawa can arna suke ta taso da maganar a cire a cire, domin a ce wasu hakan zai kai ga a musulantar da Najeriya. Hakan ya janyo malamai ke ta martani. Mun gabatar muku da martanin Sheikh bin Uthman Kano da martanin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma ma wani martanin wanda Sheikh bin Uthman din ya ƙara yi a mambarin Juma'a ko lokacin ana cikin wannan kace na ce ne ministan kuɗin Najeriya ta fito ta bayyana cewa ba su da masaniya game da wannan tsari da babban banki ya zo da shi. A cewarta sam ba a sanar da su ba, su ma dai kawai sun ji a gari ne ana cewa za a canja kuɗaɗen fasali. Jaridar Dutsen Kura Communication Limited ta ruwaito cewa da dumi-dumi ba mu da masaniyar CBN zai sauya fasalin wasu takardun kuɗi, in ji Zainab Ahmad. Babu wanda sanar da mu za a sauya fasalin kuɗin Najeriya. Zainab Ahmad, ministan kuɗin Najeriya, ta ce babban bankin ƙasar CBN bai tuntuɓi ma'aikatar da take jagorantar ta ba wajen ƙoƙarin sake fasalta wasu takardun kuɗin Najeriya. Ministar ta furta hakan ne a lokacin wata muhawara kan kasafin kuɗin ma'aikatar a Abuja. Ministar ta ce duk da dai babban dalilin wannan matakin shine shawo kan matsalar hauhawar farashin kaya, sai dai ta tabbatar da cewa dole akwai bi baya. Zainab Ahmad ta ce babu wanda ya tuntuɓe mu, kawai dai mun ji sanarwa ne kamar yadda kowa ya ji. Na'am, CBN na da hurumin sauya fasalin takardun kuɗi ba sai ya sanar da ma'aikatar kuɗi ba, kamar yadda GCL ta sake rawaito hakan. Masana tattalin arziki da masu sharhi kan lamarin yau da kullum na cewa babban bankin CBN na da hurumin ya sauyawa takardun kuɗi fasali ba sai ya sanar da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ba. Kamar yadda DCL ɗin ta wallafa cewa ga abin da Aliyu Tilde ya wallafa, Ajama not removed, ba a cire ajama ba. Majiyar da bata ƙarya ta tabbatar min, I reliably learned that ba a cire rubutun ajama ba a sabbin takardun naira. The Ajami written has not been removed in the new Naira notes. Haka DCL ta wallafa wannan labari cewa ba a cire ajamin kuɗi a ajamin larabci daga cikin kuɗaɗen Najeriya ba. Ba shakka idan haka ya tabbata muna farin ciki da hakan. Sai dai ya rage wace irin ɓannar ce za ta iya biyo baya idan an cire kuɗin. Sheikh Lawan Abubakar ya bayyana hakan akan mambari yayin da yake gabatar da huɗuba. A jiya Juma'a akan mambari Sheikh Lawan Abubakar ya yi wasu bayanai masu matuƙar tsada game da wannan batun. Yana mai jan hankalin hukuma game da ɓannar da za ta iya biyo baya idan aka ce an canja fasalin kuɗin Najeriya. Magana cewa wasu 'yan siyasa sun tanadi kuɗaɗe za su yi facaka da su lokacin zaɓe, wannan magana ce ba karɓaɓɓiya ba a cewar malam, kasancewar waɗanda ake cewa za a yi hakan domin su naira bata dame su ba, suna adana kuɗaɗen su ne a daloli, amma wanda matsalar za ta yi wa illa shi ne talakan Najeriya wanda yake fama yau da kullum. Malam ya yi magana ne akan shugabanci tare da shawara ga shugabanni. Bari mu sanya muku magana daga tushen ta domin mu haɗa farkon zancen da ƙarshen sa domin mu cika fa'ida.
Abu na ƙarshe, manzo Allah ya ce wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, kuma Allah ya yajje muku ku rinƙai wa shugabanninku nasiha. Yaddar Allah ce ai wa shugaba nasiha, ai masa hannunka mai sanda, a faɗakar da shi, a nuna masa wani abu na sharri da haɗari wanda la'alla shi bai gano shi ba, la'alla kuma ya gan shi amma ta wata fuska bai ƙare masa kallo ba. Domin lokacin da Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka ya ce kai ne shugaba ko gwamna a Kano ko shugaban ƙasa a Najeriya ko ciyaman a wani local government daga cikin local governments, kai ko liman ne a masallaci, kar ka ruɗu ka ɗauka cewa kafi kowa ilimi ne, ba haka ba ne. Kar ka ruɗu ka ɗauka kafi kowa tunani ne, ba haka ba ne. Kar ka ruɗu ka ɗauka kafi kowa hangen nesa ne, ba haka ba ne. Yau sau da dama a ƴaƴanka akwai wanda ya fi ka hankali. Yau sau da dama a ƴaƴanka akwai wanda ya fi ka tunani. Yau sau da dama a ƴaƴanka akwai wanda in mulkin ne ma ya fi ka iyawa. Allah dan ya gwada mana misali, ya gwada mana da annabawa guda biyu, da Dawud da ɗansa Sulaiman. Annabi ne ya haifi annabi, kuma dukkaninsu masu mulki. Amma aka zo aka yi hukunci, uban ya yi hukunci, ɗan ya ce baba da ni ne ba haka zan ba. Allah kuma ya ce ɗan ya fi uban gaskiya. Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ganamul qaum wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Allah ya ce ga Dawuda nan, ga ɗansa Sulaiman nan, suka yi hukunci akan rigimar makiyaya da manoma. Lokacin da tumakan wasu makiyaya suka shiga gonar waɗansu manoma, Dawud ya ce ga yadda za a yi. Ɗan Sulaiman ya ce baba ni ko da ni ne ba haka zan ba. Allah ya ce mu muka ba wa ɗan fahimta ta fita uban, tare da kowannensu namu ne, tare da kowannensu mu muka naɗa shi annabta, mu muka ɗaukaka shi, mu muka girmama shi. To inda a ce da yawa daga cikin masu mulki, da yawa daga cikin masu ɗaukaka, da yawa daga cikin masu wata baiwa suna tuna haka, To da ba su nisanci mutane ba, da ba su a nesanta su da mutane ba. Ko yaya tunaninka ya kai, ko yaya hankalinka ya kai, in ka haɗa naka da na wani sai kaga abin ya fi. Domin ba yadda za a yi ɗaya ta haɗu da ɗaya kuma ta ci gaba da zama a ɗaya. Dole in ɗaya ta haɗu da ɗaya ta zama nawa? Biyu. In kana da tunani ɗaya ka haɗa da na wani, yanzu ya zama biyu, biyu ta fi ɗaya. Da haka duk abin da ƴan kora za su zo su ziga ka, ko jiniya ko makamancin haka, ka yi tawaru'u ga Allah, ba kai kaɗai ya halitta ba. Kuma Allah ya raba falala a cikin bayi. Da yawan annabawa sun ɗauka su kaɗai suke da falala, Allah ya nuna musu akwai wasu ɓoyayyun bayi da muka yi wa falala. Annabi Musa alaihi salam yana cikin ulul azmi minar rusul, yayi wa'azi a cikin banu Isra'ilawa. Daga cikin masu sauraro wani ya tambaye shi ya ce, kai Musa, a duniyan nan ku akwai wanda ya kai ka ilimi? Musa ya ce babu. Sai Allah ya ja masa kunne ya ce a'a, akwai wani baka ma san shi ba, mun ɓoye shi, ya fi ka ilimi. To amma da yake alheri Musa yake so, sai ya ce Allah to yaya zan bi in je gare shi? Sai Allah ya ce ɗauki kifi, kifi ne zai kai ka makaranta. Kaga mu a misali na Hausa sai mu ce daƙiƙi mai kwakwalwar kifi. Kifi ba daƙiƙi ba ne, kai kake masa kallon daƙiƙi. Akwai ilimin da yawa da ya sani baka sani ba. Kifi yana kai annabi makaranta. Da haka kifi ne ya kai Annabi Musa makaranta. Annabi Musa yana tafiya da ɗan rakiyarsa, sun ɗauki kifi sun sa a jaka. Da suka sha wahalar tafiya, suka sha wahalar tafiya, Musa ya ce kai kifin nan da mu mutu da yunwa gwanda shi mu yanka mu ci. Atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kawo mana kifin nan mu yanka mu cinye. Kala sai almajirin Annabi Musa mai riƙe masa jaka shine Annabi Yusha ibn Nun, lokacin bai zama annabi ba, ana tarbiyarsa. Qala ara'aita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hud. Yace ya annabin Allah, yau lokacin da muka rabe jikin wani dutse dan mu dan huta, fa inni nasitu al-hud, na yin manta jakar kifin a can. Wa ma ansanihu illa shaytan, kuma ba wanda ya mantar da ni jakar sai shaytan. Annabi Musa ya ce zalika ma kunna nabigi, wai abin da muke nema kenan kifi ya bata. Kifin da ya bata inda ya batan a nan ne makarantar take. Ubangiji ya ce fartadda ala atharihima qasasa, sai suka dawo da baya. Suna zuwa fa wajada abdan min ibadina, sai suka tadda wani bawa daga cikin bayinmu. Bai kai Musa daraja ba, amma Allah ya masa wata baiwar da bai wa Musa ba. Da haka Musa ya ce da shi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida? Yanzu ba na bi ka ba dan ka sanar da ni wani abu daga cikin abin da Allah ya sanar da kai na shari'a. Ma'ana kana shugaban kasa, wani a ƙauyen ƙayau sai ya baka aidiyar da wallahi a Abuja babu mai ita. Kana shugaban ƙasa, wani a jejin Allah sai ya baka shawarar da wallahi zaka gyara mulkinka. Abinda Allah ya nuna kenan a kisar Annabi Musa. Shi wannan bawan a daji fa yake, Musa yana gari. Musa ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli ne fa. Darajar Musa ta kai yana magana da Allah kai tsaye. Wa kallama Allah Musa takalima. Musa kalimullah. Darajar Musa a shugabancin ƙasa ya kai darajar Musa? Amma Allah ya ce koma akwai wani bawa can ka nemi shawararsa, al'amuranka za su gyaru. Wannan shine abin da ya kamata shugabanninmu su rinka sawa a rai. Kar ka raina duk wani ɗan adam da ka gani, akwai baiwar da Allah ya masa, kuma ka nemi fa'ida daga wajen bayin Allah. Idan kai haka Allah zai gane kayi tawaru'u, Allah zai gane da gaske kake so, gyaran ne a gaban ka ba wai san kanka ba ne ba. To sai Allah madaukakin sarki ya rinka buɗa maka al'amura, ya rinka haskaka maka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin abin da Allah ya yarje muku ku yi shine ku rinka wa shugabanninku nasiha tare da mutuntawa da girmamawa. Imam Zurqani da ya zo sharhin wannan hadisi a cikin Muwadda sai yake cewa wanda aka ce man wallahu Allahu amrakum, wanda Allah ya jibinta muku al'amarin, ya jibinta masa al'amarin ku, ya ce huwal Imamu, shine shugaba, ma'ana mu ce shugaban kasa kenan. Yace wa nuwabuhu, da wakilansa, gwamnoni, sanatoci, yan majalisa, ministoci, dukkaninsu sun shiga. Yace bi mu'awanatihim alal haqqi, ku rinka taimaka musu akan gaskiya, ku gaya musu ita kuma ku rinka nuna musu ita ta hanyar da ta dace tare da girmamawa da mutuntawa. Wa da'atihi fihi, kuma in dai shugaba ya gano abu daidai ne ya ce ayi, to dole ne mutane su yi masa biyayya cikin wannan. Wa amrihim bihi, in kuma bai gane ba to dole ku ganar da shi, ku faɗakar da shi, ku ba shi shawara cewa ranka ya daɗe, abu kaza ɗin nan kaza ya kamata, abu kaza da aka ce za a yi bai kamata ba. Wannan haƙƙi ne akan kowa, musamman malaman al'umma, musamman dattawan al'umma, musamman masu faɗa aji a cikin al'umma. Dole ne gwamnati ta ba su dama na isar da ire-iren waɗannan saƙo don a gudu tare a tsirar tare. Sannan ya ce wa tazkirihim bi rifqin, A rinka tunatar da shugabanni ta hanyar tausasawa, ta hanyar girmamawa, ta hanyar mutuntawa, ba tsinuwa ba, la'anta ba, ba kuma kaskantarwa ba. Wa lutfin, da tausasa zance, wa ilamihim bima ghafalu anhu min huquqil muslimin. Kuma dole a rinka gaya wa shugabanni abin da ba su sani ba na halin da talakawa suke ciki. Talakawa suna kwana da yunwa, shugaba yana cikin bila, ba zai sani ba. Talakawa suna kwana ba su ci abinci ba, yana cikin AC, yana cikin jiniya, ba zai san wannan ba. To amma dole a rinka aika sakonnin da za su isan masa, ko a taka a je da kafa da kafa in an san zai ba da damar da za a gaya masa. Wannan wajibi ne akan duk wanda zai iya keɓewa da shugaba ya keɓe da shi ya gaya masa haka. Amma wa tarkil khuruj alaihim, banda yi musu tawaye, banda jan zanga-zanga, musulunci bai yadda da zanga-zanga ba. Wa du'ai alaihim, banda yi musu addu'ar la'anta da tsinuwa. Amma kuma dole ne a gaya musu gaskiya, ba tare da an tsine musu ba, ba tare da an ci mutuncin su ba, ba tare da an wulaƙanta su ba. Wa yuta'allafu quluban nas li ta'atihim, kuma dole ne a rinka nuna wa mutane su girmama shugabanni. Wannan duk haƙƙi ne na wanda zai iya isa ga shugaba ko wanda yake iya faɗa a ji a cikin al'umma ya tsayi da haka. Da wannan, ya ƴan uwa masu albarka, sanin kowa ne halin da talakawan Najeriya suke ciki a waɗannan kwanaki. Akwai abubuwan da baka da buƙatar sai ka gaya wa mutane, jikinsu ya gaya musu, jiki magayi ne. Akwai abubuwan da yau ba sai ka shiga gidan rediyo ba, ba sai wanda ya je makaranta ba, ko wanda yake kwana a gindin tumfafiya ya san halin da ake ciki. Yanzu a dawa ya san wata dala, ina ruwanka da ita? Amma yanzu akwai mutumin da bai taɓa ganin dala ba, amma ya santa a magance, ya ganta a kwanan tuwansa, saboda rayuwarsa ko a ina yake tana alakance da dala. Da dala ta motsa, komai sai ya motsa. Da haka mutane sun riga sun san dala, sanin shanu, da wanda kuma suka yi mata sanin keke da keke. Haka nan man fetur, duk inda man fetur ya taɓu, rayuwar mutane sai ta taɓu. Sawa'an kana da abin hawa baka da shi, sawa'an abin ni kake ko a ƙauye, kai ko jaki kake hawa, in fetur ya motsa sai ka ji a jikinka. Saboda rayuwa ta ta'allaka da waɗannan abubuwa, a nesa ko a kusa, a birni ko a ƙauye. Da haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Farashi yana hauhawa a cikin al'umma, rashin aikin yi kullum yana ƙaruwa a cikin al'umma. Wallahi summa tallahi, ku sani, idan ba ku yi abin da kuke iyawa ba iyayenku, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Allah ba zai ƙyale ku ba. Idan ba ku yi duk wacce za ta yiwu ba dan rayuwar mutanen nan ta ji sauƙi, dan maƙogwaransu ya ji sanyi, to wallahi ku sani kuma Allah ba zai sauƙaƙa muku ba. Akwai ranar da tafi wannan rana, tafi wannan duniyar wahala da kunci, shine ranar shiga kabari, ranar kwanciyar kabari, ranar da babu ɗan kore, babu AC, babu jiniya, babu odila. Za ku shiga kabarinku kuma kuna buƙatar iska a wajen, kuma kuna buƙatar sanyi a wajen, kuma kuna buƙatar kaza. Ba abin da zai sanyaya muku, ba abin da zai sa ku ji iska ko ku ji sanyi, wallahi sai wannan ayyukan na alkhairi da za ku yi, wanda ba nafila ba ce, farilla ce a kanku. Yadda kuka san sallah wajibi ce a kanku, haka kula da haƙƙin talakawa nan yake wajibi a kanku. Sallah wajibi ce da Allah ya ɗora muku, wannan kuma wajibi ne da kuka ɗora wa kanku da alƙawarin Allah. Dukkanin su wajibi ne akan ku sai kun sauke su. Da haka ya ƴan uwa, wajibi ne shugabanni su abin da suke iyawa dan al'amura su gyaru, na sauƙaƙa rayuwa da kulawa da raunin masu rauni da talaucin talakawa. Kowane lokaci talaka shine abin tausayi, kowane lokaci talaka shine abin kallo. Dukkanin shugabanninmu lokacin da za su hau mulki da talakawan nan suka fake, kafaɗa su suka taka. Talakawan nan su ne waɗanda ake rarrashi, su ake yi wa magiya, su ake nuna an damu da su. Amma abin da zai baka takaici, da yawansu in suka hau mulki ba wanda yake shan wahala kamar talakawa. Masu kuɗi sai dai su ƙara kuɗi, masu wadata sai dai su ƙara wadata, masu samu sai dai su ƙara samu, talaka kuma kullun ya ta baya. Ya mai girma shugaban ƙasa, talakawa sun yi halacci. Wannan abu ne wanda ba sai mun faɗa ba. Babu gwamnatin da ya kamata talaka ya ji sauƙi kamar wannan. Amma abin takaici, abin tausayi, abin aikuka, ba gwamnatin da talaka yake ɗanɗana kuɗarsa a Najeriya a 'yan waɗannan shekaru irin wannan gwamnati. Gwamnatin da aka ce da talakawa ku raka, ku tsare, ko ba haka ba, duk wanda ya biyo ku buge shi ko ku halaka shi, kuma talakawa ba wanda ba su yi ba daga cikin waɗannan. Muna faɗar wannan ne ya mai girma shugaban ƙasa don mu tuna maka jiya, mu tuna maka abin da ya faru. Talakawa sun zaɓe ka da ƙuri'arsu, sun zaɓe ka da aljihunsu, Amma talakawa suna shan wahala. Yana daga cikin abin da yafi komai tada hankali, yafi komai firgita mai tunani a 'yan waɗannan kwanakin, musamman a satin nan da muke ban kwana da shi, maganar da ake yi na cewa gwamnatin tarayya za ta canja kuɗi. Duk mai hankali da tunani ya san an doso wata gaba mai haɗari, mai tashin hankali. Ya mai girma shugaban ƙasa, a shekarar 80s lokacin da kai mulki kana soja, wannan yana daga cikin kuskure babba da kai wanda manya ba su manta da shi ba. Aka canja kuɗin ƙasa a ƙanƙanin lokaci, la'alla dan manufar a karya waɗansu, amma waɗannan da aka nufi a karya sun ba su karyu ba. Ƙarshe sai talakawa ne wanda ba su ji ba ba su gani ba suka karye, wasu suka mutu, wasu suka gamu da munanan cututtuka, wasu suka yanke jiki suka faɗi, wasu tun daga wannan lokacin da suka faɗi ba su sake tashi ba. Shi yasa in baka manta ba, lokacin da ka shiga siyasa, abin da manya suke cewa Buhari na yara, mana ba su san ka ba. To amma abin mamaki, a waɗannan kwanaki ake so a maimaita irin wancan abin da wallahi summa tallahi kuskure ne. Idan mai girma shugaban ƙasa yana tunanin zai canja kuɗi a wannan ƙanƙanin lokacin daga yanzu fa zuwa 31 ga watan Januwari, wata 3, idan an ce a canja kuɗin Najeriya a wannan lokacin saboda ƙila waɗansu ko za su yi rigin ɗin siyasa kamar yadda aka ce sun tanadi kuɗi ko kaza ko koma wani irin dalili ne, wanda talakawanmu saboda rashin wayo wasu sun koma suna tunanin cewa wai za a cire ajami ko kaza. Ko da cire ajami wani abu ne wanda yake daban, amma ba cire ajami ne haɗarin ba. Duk yadda ake maganar cewa mutane su kai kuɗi banki, mutane su kai kuɗi banki, bankunan namu da da yawa 'yan yahu suna iya shiga su su sace kuɗin mutane. Ya kake da amanar ka kai kuɗi banki? Har yanzu akwai iyayenmu a ƙauye, har yanzu akwai mawadata da ɓoye kuɗinsu suke yi, ba za su kai banki ba. Waye wasu bata kai ba. Inda kuɗinka ne za ka ɗauka ka kai, amma kana so ka fitar da kuɗinka da kuka ba za a baka ba. Wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗinsa da ya ɓata rayuwarsa wajen nema ya kai wajen da in yana neman kuɗinsa sai an ɓata masa rai? Da haka har yanzu mutanen mu waye wasu bata kai haka ba. Idan ka zo ka ce a canja kuɗi a ƙanƙanin lokaci, to waɗannan mutanen talakawan su zaka karya. Manyan masu kuɗin nan da kake gani, manyan manyan ma'aikatan bankin nan da manajojin bankin nan da kake gani, yaran su ne. In suka ce a zo gidajensu a ɗebi kuɗinsu a je a canja musu, canja musu za a yi. Da haka in su kake targeting ka karya dan wani saɓani tsakaninka da su ko wani abu, wallahi ba su san ma ana yi ba, ba ma kuma za su san ana yi ba. Da yawan su kuɗinsu a dala yake, naira bata dame su ba. Amma talakawan nan da kake gani masu ci da ƙyar, wani a ƙarƙashinsa akwai mutum 10, mutum 20, mutum 30 da kuɗinsa suke samun abin da suke ci. Idan ka karya shi, ka karya waɗannan mutum 10. In ka lalata jarinsa, ka lalata waɗannan mutum 10. To kan a kai wannan lokacin, yanzu ka tambaya a cikin ƙauyukanmu, ka tambaya a cikin unguwanninmu, yaya rayuwarmu take yanzu? Duk wata unguwa a garin nan za ka samu yanzu, in ba unguwannin da tuntuni suka farga matsalar tsaro ta dame su suka tashi suka yi wa kansu da kansu kiyamun laili ba, yanzu dukkanin unguwanni zaka tara ana ƙara katanga. Yara sun zama 'yan ɗauke-ɗauke, saboda yaro ne a gidansu su 5 su 10, babansu bai kawo komai ba, basu ci ba, dole da daddare su fita su je su barke shagon tela, su barke shagon kanti, su barke kaza, su barke kaza don su samu abinci. Wannan fa shine yanayin da muke ciki. To wallahi in aka ce za a tabbatar da wannan polisin na canja kuɗi, to sai dai abin da Allah ya yi, sai dai abin da Allah ya yi. Wanda yake cikin wahala ne zai ƙara shan wahala, wanda kuma bai san wahalar ba ko yake ɗan sausa saise, to shi ma zai faɗo ciki. Da haka mai girma shugaban ƙasa, tare da girmamawa, tare da mutuntawa, tare da fatan alkhairi, a yi lafiya a gama lafiya, ka tuna wannan yana daga cikin abin da ya bar maka mummunan tabo a mulkinka na baya, canja kuɗi cikin gaggawa da aka yi. Wai to menene ma maslahar a canja kuɗi? Amerika shekarar ta nawa da dala? Ingila shekarar ta nawa da sterling pound? Ni dai ba masanin tattalin arziki ba ne ba, amma dai da ni da ku duka mun yi tarayya akan cewa shi dai mai girma shugaban ƙasa canja kuɗi da ya a mulkinsa na baya na daga cikin abin da ya jefa ƙasar nan cikin bala'i. Da haka ko shakka babu wannan abu muna faɗakarwa, muna nusarwa tare da magiya da lallami da fatan alkhairi a duba wannan al'amari. Abu ne wanda lalle yana da buƙatar a sake hangen nesa, a sake nazari, a sake duba na tsanaki. Talakawa suna cikin bala'i, talakawan nan amana ce a wuyanku. Talakawa suna cikin mawuyacin hali, Talakawan nan haƙƙi ne a kanku Allah ya ɗora muku, kuka ɗora wa kanku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Wallahi summa tallahi sai kun ba da amsa a gaban Allah game da haƙƙin talakawan nan da ake ta wasa da rayuwarsu, ake ta kantafi da rayuwarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa mata, Allah ka sauƙaƙa masa. Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya gallaza mata, Allah ka gallaza masa. Manzo Allah ya faɗi wannan tare da rahamarsa, tare da jin kansa, amma jin kan al'ummarsa ya fi komai a wajensa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah yana cikin kwanciyar ajali, su ma yake yana farfadowa, amma yana ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata, Allah al'ummata al'ummata. To da ka kowaye kai shugaba, ka sani wannan amana ta manzon Allah ka ɗauka. In ka yi daidai, alherin da ya roƙa maka ya same ka. In kuma ka saba da gangan da ganin dama, kila dan saɓaninka da wasu, to zaka je ka bawa Allah amsar abin da kai.
Ba shakka malam ya fa'idantar, ya amfanar, ya yi kalamai masu matuƙar kyau. Allah ya saka malam da alkhairi, ya sa kuma sako ya kai ga waɗanda aka aika saƙon domin su. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.